أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ذلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمة وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل. ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، وبالإجابة جدير، إنك على كل شيء قدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau ma Allah ya ƙaddara mana wannan zama na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta Alhamis, 23 ga watan 7, shekara ta 2026. Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani insha Allah kamar yadda muka saba. Wannan karatu yana zuwa ne daga nan tsangayar Kwano, tsangayar marigayi gwani Alarama Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, wanda a rahimahullah, Allah ya masa rahama, wanda ni ɗansa Sulaimanu, ko ka ce su da Abba, nake gabatar da karatun tare da taimakon Alarama Malam Musa da yake jamun baki. Muna fata shi malam ɗin da kansa Allah ya kai mai ladan wannan aiki, mu ma Allah ya ‘yanta mu ya ba mu ladan aikin, domin man dalla ala sharri ka fa'ilihi wa man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi. Duk wanda ya nuni da wani abu na sharri, to wanda ya aikin sharrin yana da alhakin abin da ya yi, wanda kuma ya sa aka yi ya nuni da shi, shi ma yana da alhakin haka. Sannan wanda ya nuni da abin alkhairi ya sa dalilinsa ake yi, to yana da ladan wannan alkhairi daidai da masu yin su ma. To shi yasa ake so mutum ya haddasa alkhairi, kuma babu alkhairin da ya fi lamarin hidima ga Alƙur'ani, domin hidima ga Alƙur'ani ya game dukkanin wata hidima ta addini, a cikinta akwai wannan. Wannan karatu daga nan Bolori, tsangayar Kwano Bolori, Maiduguri, Borno State, Nigeria, daga nan muke yin sa. Sannan a lambar waya dai an ce ina mantawa, 0-0 24 45 20 10. Akwai waɗanda suke son su ji, ni kuma ban iya editing ba, balle in dinga ɗorawa akan abin akan bidiyon. An yi ta umarta haka, ana neman hakan, kuma dai ba mu samu ba. Zan samu dai in dage a koya min sai in dinga imani da kaina editing ɗin. Allah ya sa mu dace. Wani aiki Allah ka sa karɓaɓɓe ne a gare ka. Ubangiji Allah, ka karɓi dukkanin ibadunmu, ko dukkanin ibadunmu Allah ka sa karɓaɓɓu ne, na nafila da farilla, na baya da yanzu wanda muke da kuma wanda za mu yi gaba har tsawon rayuwarmu baki ɗaya. Ubangiji Allah, ka shige mana gaba cikin al'amuranmu gaba ɗaya, ka dafa mana, ka riko da hannunmu. Duk abin da muke tsoro na bala'o'in duniyan nan, Ubangiji Allah ka tsere mu, mu da zuri'anmu baki ɗaya. Duk abin da muke nema na alkhairi, Allah ka ba mu, na duniya da na lahira baki ɗaya. Ubangiji Allah, ka raba mu da talauci da jahilci da ƙasƙanci da wulaƙanci da zalunci, kar mu yi kar ai mana.
Allah ka tsare mu da tsarewarka, ka watsa aniyar, ka tsola idan dukkanin wanda ya sa mana ido ko ya damu da mu ko yake neman mu da sharri. Allah ka tsare mu. Za mu ci gaba da karatu insha Allahu kamar yadda muka saba. Za mu taɓa ɓangaren shawarwari da muke na neman ilimi. A ɓangaren neman ilimi mun tsaya akan babin nan da ko kuma fasalin da yake akan yadda ake girmama ilimi da masu ilimin, su ne malamai, yadda za mu dinga girmama malamai kuma yadda za mu girmama ilimin shi kansa. Malam Azzarnuji shi ne wanda ya yi littafin nan na Ta'alimul Muta'allim fi Tariqit Ta'allum. To yana cewa min ta'azimul ilmi ta'azimul kitabi, yana daga girmama ilimi shine a girmama littafi. Menene littafi a nan? Yana nufin Alƙur'ani da sauran dukkanin littattafai, ya game duka gaba ɗaya. Kar a dinga jifa da littafi, ana jifa da shi, kar kuma a dinga jefarwa a ko'ina. Kar ya zama ko'ina aka ga dama za a iya jefar da littafi, ko kuma za a iya ajiye Ƙur'ani ko wani littafi wanda akwai sunan Allah a ciki. To baya cikin girmama ilimi ajiye shi a ko'ina. Fayan bage da ɗalibin ilimi, ya ce dole ne ko babu makawa ga mai neman ilimi Allah ya akuzar kitaba illa bi tahara, kar ya riƙi littafi, kar ya ɗauki Alƙur'ani, in ma ƙur'anin, Alƙur'anin dukansa ko juzi'insa, ko da warƙa ɗaya ne kai, ko da allo ne, ko rubutu ne na jikin allo, kada mutum ya ɗauka illa bi tsahara, sai da tsarki. Tsarki a nan zai zama abu biyu: akwai tsarki na ɓangaren ga'idi da janaba da bawali, shine tsuguno na fitsari da bahaya, da kuma na jiki, ɓangare ɗaya ke. Akwai kuma tsarki da ake nufi a nan, shi kuma na yin alwala. Ya zama duk sanda za ka yi zaman karatu ko za ka ɗauki kayan karatu ko Alƙur'ani, an fi so a ɗauke shi kana da alwala. To amma malamai sun ware, sun ce ga mai neman ilimi, mai neman haddar Alƙur'ani, babu ƙa'ida a kansa a ce dole sai doko da yaushe sai da alwala zai kama shi, saboda neman hadda kake yi, neman sanin Alƙur'ani kake yi, akwai buƙatar in an ce dole sai ka dinga kama, sai ka dinga alwala, to zai zama akwai mushakka. Amma wanda in ya karanta da safe ya tafi kasuwa, shi da Ƙur'anin sai gobe da safe ko kuma sai gobe da yamma, to irin waɗannan to dole ana buƙatar da alwala. Allah ya sa mu dace. Wa hukiya ani sheki, an hakaito daga babban malamin nan Shamsul Ayyamati, shugaba ga manyan malamai, Alhalwaniyu rahmatullahi alaihi, mutumin Halwaniyu, Allah ya masa rahama, annahu qala, yana cewa, qala inna ma niltu, yace lalle na sami hazal ilma, wannan ilmi ne, ma'ana an gan shi da tarin ilimi da albarkar ilimin. Ana mamakin ya aka irin wannan tarin ilimi. To ana ta mamaki, ana ta mamaki, har ake zuwa gabansa a yi magana. To shine ya ce kadai na samu wannan ilimi ne mai tarin yawa bitta azimi, da girmamawa. Ma'ana yana girmama malamai, yana girmama ilimin da ahalin malaman da kuma ilimin baki ɗaya, da duk abin da ya shafi ilimi. Karka ce sai malamin da yake koya ma darasu ko yake koya ma littafi, su Qawaidi, Akhdari, Ashmawi, Izziya, Risala, Kurdabi, Lawali da shauransu. Karka ce sai wannan ne zaka gi. A'a, ba wai ma dole sai malami ba, dukkan wanda ya fi ka koda da shekaru, koda a matsayin yaya ne, to girmama shi girmama ilimi ne. Dan an so a yi haka, kuma da hakan ne ake samun albarka. Shine aka ce albarkatu ma akabirikum, ita albarka tana jikin manyanku. Fa'in nema akattul akagada, lalle ni, in ji malam Alwani, ya ce ba na ɗaukan gafaka illa bi tsahara, sai da alwala. Ma'ana gafaka shine abin da ake sa Qur'ani a ciki a rataya ɗin nan. To shi ko daga gari zuwa gari ne, ko daga zuwa isƙali daga gida, to duk sanda zai ɗauka ba zai ɗauko Alƙur'ani ba yana cikin gafakan nan, to insha Allahu sai yana da alwala. Yankun kula manyanmu suna yawan cewa a dinga ɗaukan Alƙur'ani da alwala, Wa Shekul Imamu, babban malamin nan dattijo, al'imamu kuma shugaba, Shamsul A'immati, shugaban manyan malamai, as-Sarkasiyu, mutumin Sarkasiyu, rahimahullahu ta'ala, Allah ya rahamshe shi. Kana maɗabuhan, ya ɗan kasance maɗabuhan, ma'ana mai yawan kari, yana yawan abin rihi, ita ce kamar a ce tusa, yana yawan yin tusa, ma'ana ba a iya riƙewa ko don larurar basir ko kuma wata larurar daban. To shi kaga tun da ya kasance ba shi da lafiyar ciki, da ya yi alwallan jim kaɗan sai ta kare. Wa kana, ya ce ya kasance yukarriru fi lailatin fatawadda'a fi tilka lailata 17 marrata, yana maimaita alwala a cikin dare. A wannan daren sai ya maimaita alwala a kullum sau 17, saboda zai kari na ɓangaren rihi, shine a ce iska ta fita daga jikin mutum, na ɓangaren ma'ana tusa kenan. Li'annahu, to a kullum da dare yana cikin karatu, idan wannan kari ya same shi, duk da ya bashi da lafiyar ciki, shi maɗabukan ne, mai yawan fitar iska ne. To amma sai ya yi alwallan nan sau 17 a duk dare. Li'annahu kana la yukarriru illa bi tahara, domin shi baya maimaitawa, ya maimaita karatunsa, baya ci gaba da karatu illa bi tahara, sai da alwala. Wa haza, hakan ne, li'anna al-ilma nurun, hakan yayi ne domin shi ilimi nurun, haske ne. Ilimin ko na neman Alƙur'ani ko na neman sauran fannoni na ilimai da ake nema, wanda ake inganta ko kuma kyautata addini da shi. Wal wudu'u nurun, ita ma alwallar haske ce, shi ma ilimin haske ne. To shikenan, sai kai alwala ka zo ka kama karatun Alƙur'ani ko karatun littattafai na neman ilimi, kaga nurun ala nurin, haske akan haske kenan. Don haka shi ma'aiki alaihi salatu wassalam ma ya yadda ɗabi'arsa take, a kowane lokaci yana cikin alwala. Kuma manyan malamanmu suna ɗaukar wannan sunna, a koda yaushe kawai cikin alwalar ake, a koda yaushe da ba an shiga bayan gida an fito, to alwala da an koda ba lokacin sallah ba, to sai a yi alwala. Dan ita kanta neman lada ne, zama da ita ma neman lada ne. A irin wannan, ko da Allah ya yi lokacin mutuwa ya yi, mutum da za a zo ɗaukar ransa da alwallarsa. Sai yasa ake hani ga mutumin da ya je ɓangaren janaba, mutumin da yake da janaba ya kiyaye zama da janabar, kada ya yi maza ya yi wanka. In kuma sanyi ne yana iya cutuwa, to akwai iya inda aka ce daga kan mara zuwa ƙasa a wanke nan gurin, ma'ana gusul mahallin ma, sai a wanke wannan mahallin na wannan gurin abinan ƙazantar. To haka aka ce, fa yazdadu nurul ilmi bihi, to sai hasken ilimin ya samu ƙarin haske bihi, ai bil wudu'i, da wannan alwala. Wa min ta'azimi, yana daga cikin girmamawa alwajibi ta wajibi, Allah ya mudda rijlahu ila alkitabi, kar mutum ya miƙe ƙafarsa can kuma tafin ƙafar yana kallon littafin Alƙur'ani ko littafi na addini. Kaga mutum zai iya miƙe ƙafarsa, ƙafar ai tafin ƙafar yana kallon inda ka miƙe ƙafar. To in akwai littafi a gurin, ko akwai Alƙur'ani a gurin, ko juz'i ko littafi ko wani abu, to wannan wajibi ne kada ka yi wannan, ka janye ƙafar ko ka kauda ita wani ɓangare. Kar ka miƙa ƙafar haka, tafin ƙafarka kana zaune yana kallon Alƙur'anin ko yana kallon inda littafin addini yake, dan a ciki akwai ayoyin Alƙur'ani, akwai kuma tafsirin Ƙur'anin a ciki. Kar ya mudda wa yada'u kuma wa yada'a kutubut tafsiri. Idan ya zo mutum ne mai littattafai masu yawa, to dole za a ɗora wani littafin akan wani a jera su, ko a cupboard, ko a haka ƙasa, ko a gurin zama, ko dai gurin ɗaukar karatu ma za a ga kowa da tarin littattafai a gabansa. In ma ba zai ɗauka gurin malamin ba, to za ka ga in wani ana biya wani karatun a makarantar ɗaukar ilimi, sai ya buɗe wannan gurin shi ma ya dinga kallo. To kar mutum ya miƙe ƙafarsa ta wajen, kuma ya ɗora littafin Ya ka wa ya za a kutubar tafsiri, ya ɗora littafin tafsiri wanda kawo Qur'ani ne kuma da bayanin Qur'ani, fauqa sa'iril kutubi ta'zima, sai ya ɗora na tafsiri akan sauran littattafai ta'aziman, dan girmamawa. Wala ya zau alal kitabi shay'an akhar, kar ya ɗora wani abu daban akan littafi. Kaga mutane wasu sun ajiye ta kara sun ɗora mata sarbi, ba daidai ba ne. Wani ya ɗora wuƙa, wai ai shi ma yana ganin kamar sarbin wani abu ne. Sarbi ba wani abu ba ne, in an jima ma in ya tsinke a masai za ka gan shi. Ba wannan ba wani abu ba ne, dan irge ne kawai. To idan akwai wani littafin, kar a ɗora wani abu daban wanda ba littafi ba akan littafin addini, saboda kamar ka ɗora wani abu ne a adi wanda ba na addini ba akan abin da yake na addini, akan sunan Allah. Wa kana ustazuna, malaminmu ya kasance a Shekul Islam, babban dattijan nan na musulunci, Burhanuddini, hujja a addini, rahimahullah, Allah ya rahamshe shi. Ya ki an shekin ko dan ina ganin bari mu tsaya a nan insha Allah, kamar lokacin zai abin nan. Za mu tsaya a nan insha Allah, za mu ci gaba da karatun tafsiri insha Allah. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, in za mu ci gaba da karatu, za mu ci gaba da ɗorawa akan ɓangaren shawarwari na neman ilimi insha Allah. Yanzu malam zai ja mana baki, sai mu ci gaba da fassara, mu ci gaba da yadda muka saba. Allah ya lamunce mana. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa aminu. Za mu maimaita mai fassarar falan ɗaya, sai kuma mu ci gaba da fiɗa insha Allah. Allah subhanahu wata'ala ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Ku yi imani bima anzaltu, ay ga abin da na saukar, musaddiqan, abin gaskatawa ga lima ma'akum, abin da ke tare da ku, su ne Attaura da Linjila. Domin a cikinsu akwai bayanin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam da kuma bayanin zuwan Alƙur'anin da zai zo da shi. Wala takunu awwala kafirin bih, kar ku kasance farkon masana akan zuwan shi Alƙur'ani, kuma kar ku kasance farkon firka ko jama'ar da kafirin bi za ta kafirce da shi. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kar ku siyar da ayoyi na. Wannan Allah ne da kansa yake faɗa, yake gargaɗi. Kar ku siyar da ayoyi na ga 'yan kuɗi kaɗan. Wa iyaya fattaquni, dan haka ku ji tsoro na a karan kaina. To za mu ci gaba da fiɗa inda muka tsaya a wancan sati insha Allah. Da wancan sati mun fara fiɗa, sai kuma lokaci ya mana halinsa. To don haka ba sai mun yi fassara ta biyun ba, kamar yadda muka saba za mu shiga fiɗa.
Wa rawa Ubadatu bin Samit, Ubadatu dan Samitu ya rawaito, qala, ya ce: allamtu nasan min ahli suffa alqur'ana wal kitabata. Na karantar da mutane masu yawa, shine ya ce na san ya nakara, ma'ana mutane masu yawa, min ahli suffa, daga sufaye, shine mutanen da suke zauren gidan ma'aiki alaihi salatu wassalam, ba sa zuwa kasuwa, ba sa neman kuɗi, ba ma sa zuwa ko'ina, kullum suna nan saboda kwaɗayin ilimi. Daga nan ne aka sami sila ta samun sufanci, wanda waɗannan marasa kunyan ne yanzu suke yawan zagi. To annabi ma alaihi salatu wassalam bai tsira ba, Allah bai tsira ba gurin izala, daman waye zai tsira? Yace ina na karance ina karantar da mutane masu yawa daga mutanen zauren gidan annabi alaihi salatu wassalam alqur'ani wal kitabata da littafi. Fa ahada ilayya rajulan minhum qausa, ɗaya wani namiji, wani mutum daga cikin su, fa ahada ilayya, sai ya mini hadaya, saboda karantarwar da yake musu, malamin su ne, shine ya musu hadaya da ya masa hadaya da qausan, baka, babu kwari babu kibiya, iya bakar ya bashi hadayarta. Fa qultu, sai nace: laysat bi malin wa armi anha fi sabilillah. Wannan ai ba kuɗi ba ne, yana nufin tunda an ce wala tashtaru bi ayatin lahi, kaga in haka ba siyar da ayar Allah ba ai ba da kuɗi, tunda an ce samanan qalila, sai ya fassara da haka. To shikenan, ya ce wa armi, kuma zan dinga yin harbi, anha, da ita wannan baka, fi sabilillahi, a cikin tafarkin Allah, shine wajen jihadi. Fa sa'altu, sai na tambaya anha, akan wannan ita bakar. Na tambayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambaye shi akanta, ga baka an bani, amma ɗaya daga cikin waɗanda nake karantarwa ne ya min hadaya ga ita. Sai hadisin faƙala a hima yake sallallahu alaihi wasallam ya ce: in sarraka, idan zai faranta maka rai, an tuɗawuƙa biha ɗaukan min nari faƙabalha. Idan zai faranta maka rai an tuɗawuƙa, a yi ma ƙuƙumi da ita, a rataya ma ita matuƙar ratayawa, min narin, na wuta, to sai ka karɓa. Ma'ana hadisin yana nunin cewa idan ya karɓa zai biya a lahira, za ta zai mai azabar wuta a lahira. Ma'ana haramun ne ya karɓa, kamar in ya karɓa ya sai da ayar Allah kenan. Duk da wannan hadisin mun kawo su, su uku ne na kawo. Gaba kaɗan yanzu Allah ya da'a za mu warware su, mu tabbatar da rashin ingancinsu. Wa ajaza akhadh al-ujra ala ta'limil qur'ani Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Abu Thawr wa akasar ulama'i liqawlihi alayhi salatu wassalam fi hadith ibn Abbas. Shikenan, amma Maliku, shi Imam Malik da Shafi'i da Ahmad da Abu Saurin wa akasar ulama'i, da mafi yawa daga malamai, su sun ce ya halatta akazul ujra, karɓar kuɗi, kamar shine ko albashi ko ladan yin wani abu, ala ta'limul qur'ani, akan karantar da alqur'ani. Ya halatta mai karantar da alqur'ani a biya shi ujira, ladan wannan karantarwa. Waɗannan masu mazhabobi guda uku da wasu manyan malamai su sun halatta, sun ci hakan halal ne, saboda karantarwa tana da bambanci da kuma canja fassarar alƙur'anin don a baka wani kuɗi. Kamar yanzu siyasar Najeriya ta hari addinin Allah, addinin musulunci. Kaga malami kaman gaske, amma wallahi tallahi da gangan zai mulguda aya alƙur'ani, ya mulguda hadisi, wallahi tallahi ya faɗa abin da ɗan siyasa zai ji daɗi. Allah ya kiyashe mu. Hadisin Ibn Abbas hadisi ne na ruqya, hadisin neman tawada, shine magani, zuwa da ake gurin malami ya ɗan rubuta aya ko ya tofi a ruwa, ko ana ciwon kai ya tofa wa kan ko wani guri a jiki. To hadisin dama wannan shi ya halatta haka. An Ibn Abi Mulaika, hadisin ya zo daga Abi Mulaika, na yanke isnadan masu sauran na baya. An Ibn Abbasin, daga ɗan Abbasu radiyallahu anhu.
Anna nafaran min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sani wasu mutane daga duk abin mutanen da suka wuce uku suka tafi sama. Nafaran, wasu jama'a daga sahabban Annabi alaihi salam, marru bi ma'in fihim ladiyun, sun shuɗe, sun shuɗe, sun zo sun huce bi ma'in ga wani kogi, wani ruwa, amma fihim ladigun, su abin nan akwai ladigun.
Ka zo ka ji magana, wasu koma daga can. Ku rabu.
Ya zama sa a gurin mana, ne ku kuke?
Ku zauna nan.
Ya zauna a nan ba ruwa, zauna. A marru bi ma'in, sun huce ga wani ruwa, fihim ladigun, amma wajen mutanen wannan gindin ruwan, kaga an kogi ne akwai wani gari a kusa da shi, to ku zo ku siya kogin kuma ƙarshenta akwai wani gari a gurin kenan da jama'a. To fihim ladigun, a gurin akwai ladiyar. In an ce ladigi shine mutumin da kunama ta harba, wanda kunama ta harba shine ladirun, ma'ana ta ɗaɗɗahe shi da dafi a jikinsa. Au salimun, ko kuma ka ce mutumin da dafi ya shafa, aka harbe shi dafi ya shige shi. Fa araba lahum rajulun, sai wani mutum ya zo ya bujiro musu, min ahalil ma'i, na daga ma'abota wannan ruwa, ma'ana mutanen gindin wannan kogi. Fa qala, sai wannan mutumin ya ce, hal fikum min raqin, a cikin ku akwai mai tawada ne? Ma'ana akwai mai yin wata addu'a da ake sa ta warkarwa daga wata cuta? Inna fil ma'i rajulan, sai ya ce musu, a nan wajen ruwan nan akwai wani mutum. Kai, kuma daga nan kai ɗin dawo da kaka, zauna a nan kawai, kar ka ƙara zuwa ko ina. Sai ya ce musu, ai a wannan gurin wannan ruwa akwai wani mutum ladiran, wanda kunama ta ɗanɗasa, au saliman, ko wanda dafi ya shiga jikinsa. Fan ɗalaƙa rajulun minhum, sai wani mutum daga cikinsu sai ya fara, sai ya ci, ya miƙe, sai ya tafi da shi. Fa qara'a bi fatihatil kitabi ala sha'in. Da ya je ya tafi tare da wancan mutumin mai neman mai magani, da ya je ya samu wannan mara lafiya wanda kunama ta harba ta ɗanɗasa, ka san to kuma an samu mai arziki ne, irin gida masu arzikin nan ne, makiyaya na jeji, amma a ce gidan Fulani suna gindin ruwa da dabbobinsu, kuma suna da dabbobin masu yawa, akwai arziki. To sai suka yi jinga da shi, sai ce in yi mai magani ya warke, me za a bashi? To sun yi jinga ala sha'in, a bisa garken tumakai. Idan ya warke, ya mai magani ya warke, to shi kenan za a bashi garke guda na tumakai. Su ne tinkiya, abinan jam'in tinkiyoyi da raguna, a bashi su. To shi kenan, faƙara bi fatihatil kitabi, sai ya karanta wannan, ilhama ce ta zo masa, ya ga cewa ai littafin Allah an ce fi shifa'un wa rahmatun lil mu'minina. To kaga yana da hujja. Sai ya karanta Fatiha ya tofa wa wannan mutumin da kunama ta harba, fa bara'a, sai ya warke take, ƙarin ya faɗi, sai ya samu lafiya. Fa ja'a bi sha'i ila ashabihi fa karihu zalika. Sai gashi ya taho da garken tumakai zuwa abokansa, sauran sahabbai wanda suke tare. Dama sun jira shi ne a can, ya je gurin mai mara lafiyar, ya je ya mai tofin ya dawo. To nan su abokan tafiyar tasa, sauran sahabbai, fa karihu zalika, sai suka ƙi haka, suka tsorata ganin hakan kaman bai halatta ba, in sun ci wannan sun ci harama. Wa qalu akhadta ala kitabillahi ajran, sai suka ce yanzu kai zaka riki ajran, lada, ala kitabillahi, akan littafin Allah shi Alqur'ani, dan ka karanta an samu magani sai ka ce zaka karɓi lada. Hatta qaddimu, shi dai bai yadda ba, ya riƙe dabbobin. Sai suke yarjejeniya a bari in an dawo gida gurin shugaban, gurin inda maganin yake, sai a tambaya Annabi alaihi salatu wasalam. Hatta qaddimul Madina, har suka dawo suka zo Madina. Qalu ya Rasulullahi, suka ce ya ma'aikin Allah alaihi salam, akhadtu akaza ala kitabillahi ajran? Fa qala alaihi salatu wassalam, sai suka ce ai wane ga yadda akai, ga yadda akai, ga yadda akai, amma ya karɓi lada na garke na tumakai. Saboda ne? Saboda ya karanta Fatiha, ya yi tawaida da Alƙur'ani kuma an warke. Faƙalar alaihi salatu wasalam, sai ma'aikin Allah ya ce, Inna ahaqqa ma akhadtum alaihi ajran kitabullahi. Sai ya ce sani a haƙa mafi ƙyanƙyanta, mafi gaskiyar, mafi cancantar ya koma haka, mafi cancantar abin da za a karɓa na lada, wani abu da za a karɓi lada a kansa, to babu kamar littafin Allah, shi ne mafi cancantar kowanne irin abu. Ya ce kitabun lahi, littafin Allah alƙur'ani. Kenan ya tabbatar da wannan dabbobi tumakai da aka ba da garke guda ga wannan sahabi halal ne. Kuma sannan ya tabbata cewa yin magani da alƙur'ani ko wani sashi na aya alƙur'ani ko wata sura ita ce a haƙu a yi a kan kowane irin magani, ko na likita na zamani ko na itace namu na iyaye da kakanni, ko ma wani iri ne. To kaga anan ya halatta wannan. Na ganin wannan hadisin yan dalili da yawa za su ji daɗin karatun yau nasu ne, dan za su ce to ahe muna da hujja. Abinda ba sani ba kuma shine in ka shigar da ƙarya a ciki, ka ce za a yi la haula 1000, ka je ka yi 950, wallahi a lahira sai ka biya 50 ɗin, ko kuma a yi ladan ka cika masa. Kar ka karɓi ka sauka alƙur'ani ka ce ai kullum ni ina karanta ƙur'ani ba sai na yi ba. Wallahi wannan wahalar da ka sha ta makaranta, a lahira a nan za ka tarar da kamunga. Dan Allah ne ya saukar da sura guda ta at-taghabun, Suratut Taghabun, surar kamunga. Ka yi aiki tsaf, ka je karɓar lada, sai a ce ma a ba ka zalunci wane da wane da wane ba, ai wannan bakin zaluncin da kai, wannan ladan naka an raba musu, don haka kuma baka da lada yanzu. To Allah ya kiyashe mu da irin wannan. Kenan ya halatta a yi magani ko a rubuta ko tofi a ruwa ko makamancin haka a yi a sha. A kare da Bukhari, Bukhari shi ya fitar da wannan hadisi. Wa huwa nassun yarfa'u al-khilafa. Wannan nasi ne wanda ya kore, ya cire, ya ɗage dukkanin wani saɓani na karatun da muka yi na wancan sati. Kun san mun faɗi karab gazar malamai akan halaccin a karɓar albashi a karantarwa ko rashin karɓarsa. Fayan bagi an yi awwala alaihi, kuma babu makawa dole ne a dogara ga wannan hadisi ya zamo ya kore dukkanin saɓani. Wa amma ma hatajja bihil mukhalifu min al-qiyasi ala salati wa siyami fa fasidun. Abin da ma ihtajja bihil mukhalifu, abin da sabanin yake neman kafa hujja da shi, min al-qiyasi, na daga qiyasi, shine ala salati, akan yin sallah. Shin mutum zai iya ba da kuɗi wani ya mai sallah ta farilla ko ta nafila? Wasiyami, ko kuma wani zai iya ba da kuɗi wani ya mai azumi, ko na Ramadana ko na nafila? Fafasidun, to wannan ɓatacce ne, babu shi. Li'annahu fi muqabalatin nasi, domin shi wannan ya ƙalubalanci nasi baki ɗaya. Dukkanin azumi zaka yi ne a karan kanka, ba dan a baka kuɗi ka yi ba. Sai dai ya halatta ka yi azumi ka so ba da ladan azumin ga iyaye da suke da rai ko suka rasu, ko ga wani ma hakan nan alasa, ko kuma kai sallah, kai nafilar sallah, ita kuma banda farilla a nan ita ma ya za ka yi nafila raka'a 1000, sai ka ce ladan wannan nafila da na yi na ba Allah, na ba da shi a sashi a mizanin iyayena ko kakannina ko wani mutum dai ko malaminka da ya kyautata maka. Summa inna bainahuma furqana, wa huwa anna salata was sama ibadatun muktasatun. Domin tsakaninsu furqanan akwai bambanci, baran-baran suke, baran-baran suke. Yin sallah da azumi da kuma karantar da alƙur'ani da kuma sauran ilimai na addini ya bambanta da ɓangaren sallah, domin ita sallah tana da muktassatun, domin su sallah da azumi ibadatun, ibadoji ne, muktassatun, ababen keɓewa, ababen keɓewa lifa'ilin, ga wanda ya aikin. Wanda ya aikin, to ladan sallah da azumin da ya yi nashi ne, sai dai in ya ga dama ya ba da ladan, amma ba a bashi kuɗi ya dinga yi ba. Amma ba kuɗi za a bashi Ya dinga yin yayi sallar ko ya azumin ba kuma da haka. Dan haka wa ta'limul qur'ani ibadatun muta'addiyatun, shi kuwa karantar da alqur'ani ibadatu, ito ta ibada ce muta'addiyatun, mai yin ta'addi, ma'ana mai tashi daga wani guri ta tafi wani guri, domin muta'addiyatun da gairil muallimi, mai cirawa ce, mai ta'addi ce, ta tashi daga nan ta tafi gurin malami, ta tafi gurin wani malami. Malami ne zai kai abin daga gare shi zuwa wani. To ita yadda take kenan. To don haka fatajuzul ujratu, yin janga na karantarwar ya halatta ala muhawalatihin naqala ka ta'limi kitabatul qur'an, akan ƙoƙarin wannan cirawa, cire alqur'anin daga jikinka kai malami ya koma jikin ɗalibi. Kaga an sanar da shi, ya koma, sanin ya shiga ya tafi gare shi. To kaga ya bambanta ga sallah da azumi, waɗanda su kuma ibada ce ta mai aikin shi kaɗai. Dan yanzu in ka kwana kana sallah, wani bai san kana yi ba, matarka ba ruwanta, ba ta ji mashakka din ba. Shi ko karatu da za a karantar dole sai an tari mutum ɗaya, mutum biyu zuwa sama, daga nan har mutum 1000, har mutum miliyan. To kaga cirawa ne daga jikin malami zuwa jikin ɗalibai. To shine ba da ilimi, da haka ya bambanta. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya faɗa wa Abu Hanifata, wannan magana da nai Ibn al-Munzir ne ya faɗa, wa Abu Hanifata yukrahu ta'lim al-Qur'ani bil ujra. Shi kuma Abu Hanifa radiyallahu anhu ya ki, ya karhanta na a karantar da ilimi da a karantar da al-Qur'ani bil ujra, da karɓar da yin jinga. Karanta man da yaron nan, zan dinga baka kaza a sati, a'a, zan dinga ba da kaza a wata. To shi ya ce ba daidai ba ne wannan, makaruhi ne, abin ki ne, kar a yi. Waya juzu an yasta ajira kenan. Kaga a gurin Abu Hanifa a karantar da yara da ake makarantun tahfizul Qur'an a gurinsa ba daidai ba ne, laifi ne. Dan haka in za a karantar da Qur'ani sai dai ka karantar ba tare da yin jinga na kuɗin da za a dinga baka ba, kuma an baka ba ba za ka ba. Wa yajuzu an yasta'jira rajula, amma ya ce ya halatta a yi jinga ga wani mutum ya katibu lahu lauhan, wanda zai rubuta masa littafi. Mutum ne zai rubuta maka allo, wanda zai rubuta maka allo ya kamata za ku iya ujira da shi, shine jinga. Idan kai jinga da shi, nawa zan baka ka rubuta min allon nan? A'a, allon na sha ne wanda za a wanke a sha, a'a, na karatu ne, sawa'un. Aw shi'iran, ko kuma zan so zan baka kuɗi ka rubuta min waƙa. Idan ka rubuta waƙa shikenan sai in biya ka kaza. Aw gina'an ma'luman, shi'iran waƙa haka kowace area, gina'an waƙoƙi kamar na wanda mawaƙi zai wani mutum na birgiya ko wani abu, ma'aluman bi ajalin, abin sani ga jinga, ma'alumin shi ma abin sani. Fa yajuzul ijarata, jinga ta halatta, fi ma huwa ta'atun, cikin abin da waƙa ce ko ta yaban manzan Allah. A yanzu ma ana yi, sai ga wani yana ta rubuta waƙoƙi, amma shi ba shi da zaƙin murya, balle in ya rera ta janyo hankalin al'umma, kuma yabo ne na manzan Allah. Don haka sai ya rubuta. Wasu masu zaƙin murya kuma Allah ya ba su daɗin murya da zaƙinta, amma su kuma ba su da ƙwaƙwalwa, ba su da, Allah bai kimsa musu a zuciyarsu hikimar rubuta waƙar ba. Amma an rubuta za su iya karantawa su rera, al'umma kuma su janyo hankalin kuma al'umma. Don haka wa yubdiluha fi ma huwa ma'asiyatun, amma yana ɓaci abin da ya zance ya kasance a waƙar na sabo ne, to wannan ya ɓaci, wannan ba a yadda a yi ba. Misali, akwai waƙoƙi na batsa da za ka ji ana ƙunduma ashar a cikin waƙoƙin, musamman a wannan zamani, irin waƙoƙi na nanaye ɗinan da ake, ko ka ji ana waƙa ana faɗin wasu abubuwa na rashin, ana faɗin wasu abubuwa da shi mutum ba zai iya sauraron wannan waƙar tare da 'ya'yansa ko jikokinsa ba, abin kunya ne, ko ba zai iya sauraron waƙar da sarakansa ba, ko malaminsa, ko ma duk inda yake jin kunya. Wa amal jawabu anil aya, amman amsa ga wannan aya, fal muradu biha banu isra'ila.
Abinda a waɗanda aka saukar da ayar dai, an saukar da ita ne akan Banu Isra'ila, wa shar'u man qablana, da kuma shari'ar waɗanda suka zo gabaninmu, ma'ana kafin zuwan ma'aiki. To tambayar ita ce, hal huwa shar'un lana? Wannan din shari'a ce mu ma akan mu? Fihi khilafun, anan ne aka sami saɓani. Wa huwa la yaqulu bihi, domin bai faɗi hakan ba. Ayar bata ce iya Bani Isra'ila aka saukar akan ta ba, bata ce kuma iya al'umman ma'aiki ba, bata kuma game ba. Jawabin sani, amsa ta biyu, wa huwa an yakuna al-aya fi man ta'ayyana alaihi ta'limu fa aba hatta ya'khudha alaihi ajra. To shikenan, tana zuwa ne cikin wanda an ta'ayyana alaihi ta'limu, aka ayyana shi, aka ce wane, muna so ka karantar mana da 'ya'yanmu, ko kuma ka karantar mana da 'ya'yanmu alqur'ani ko addini. Fa aba, sai yaki, yace shi sai an yi jinga da shi, nawa za a dinga bashi. To wannan ayyanawar da yawa malaman sun ce ba daidai ba ce, ba ta halatta ba. Fa iza lam ta ayyan, amma fa idan ba a ayyana ba, bai ce sai kaza za a dinga biya na a wata ba, bai ce sai kaza ko kaza ba, bai faɗi wannan ba, to fa yajuzu lahu akhdhul ujra, zai ya halatta a gare shi karɓar wannan abin jinga ko ladan da za a bashi, to ya halatta gare shi in ya ci, ya ci halali. Bi dalilin sunna fi zalika, dalilin abin da ya zo a sunna cikin haka. Wa qad yata'ayyanu alaihi, haƙiƙa ya ayyanu a kansa, da anna illa annahu, sai dai cewa shi laysa indahu ma yunfiquhu ala nafsihi. Cewa sai aka ce wa mutum, tunda hafizin Qur'ani ne ko masanin ilimin addini ne mai zurfi, wane, muna so ka karantar da mu, ko ka karantar da iyalanmu, ko ka karantar da 'ya'yanmu. To amma shi kuma a karan kansa daman a kullum yana zuwa ya wuni a kasuwa ko ya wuni a gurin sana'a, watakila makeri ne, watakila dai mai sana'ar hannu, ko ɗan kasuwa ne, ko kuma ɗan kakka, in ji wasu. To illa a sai dai in ya zamo, to in ya fi kasance dole in ya fita kasuwa ba zai samu damar karantar da ku ba, ko karantar da iyalanku ko 'ya'yanku ba. Idan kuma ya zauna, yunwa za ta kashe shi, rigarsa za ta fara mutuwa ta gidan baya. Daman saboda haka ake raina malamai. Sai yasa ina kira ga malamai a dage da neman sana'a. Akwai sana'o'in da mutum zai yi, kuma a dage da wurdi da kuma biyayya. Kar a ci amanar kowa, ko dan cikin ka karka ci amanarsa, wallahi tallahi ba za ka ga daidai ba. Wala ala iyalihi, ba shi da abin da zai ciyar da kansa, ba shi da abin da zai ciyar da iyalinsa in bai fita kasuwa ba. To fala yajibu alaihi ta'limu, ba fa wajibi ne a kansa sai ya zo ne ya karanta ba. Ba dalilin da zai zama wajibi a kansa karantarwa. Karantarwa ba ta zama wajibi a kansa ba. Ya fita kasuwa ya je ya nemo abin da zai ci ya sha, ya ciyar da iyalinsa, shine mafifici a gare shi akan ya zauna ya karantar da addinin, kuma idan wani ya zo gaida shi yana kallon aljihun bayan Allah, har ta kai ga ya dinga yin maula. To wannan haramun ne, gwara ya fita kasuwar ya fasa karantarwa. Walahu an yuqbala ala san'atihi wa hirfatihi, dan haka ya zama wajibi gare shi ya karɓa ala san'atihi, a bisa gurbin kasuwancinsa da yake fita aka hana shi. An hana shi fita yin kasuwa. To don haka da aka hana shi fita yin kasuwa, ya zo na karantar da al'umma, to in an ba shi kuɗi, dole a ba shi kuɗi ya karɓa, kuma dole ma a yi ujira da shi. Me ujira a nan? Dole ne a yi masa, a yi jinga da shi. Za mu dinga biyan ɗaya, sai a auna, ai ranta 100,000 za ta ishe shi ɗan cefanen gidansa da sauransu. In kuma sallah ta zo, sai mu taru mu siya mai kayan sallar 'ya'yansa da matansa. Azumi ya zo, a bashi buhun siga da sihin kafa da sauransu, ya dai a wadace. Amma mafi yawan limamanmu yanzu da ake fama da su, kaga ana suna taraf kalma, ko kuma ga mutum yana karanta Fatiha kamar yana wasa, ya tafi a guje. To ba nutsuwa, ana tunanin an yi tambayar abin amfani a gida, baka da shi. Ba dole in ka zo sallah ka yi ta da wuri ba, kowa ya tahe baka guri. Wa hirfatihi, ko kuma sana'arsa ta hannu, dole ya karɓi lada ya ko kuma ya ujira da shi, shine jinga na kuɗin da za a dinga biyansa don ci da kansa da iyalinsa, don ya kare mutuncin iyalinsa da kansa.
To wannan wajibi ne yin wannan, jama'a. Don haka yin wannan ɗin wajibi ne. Wa yajibu alal imami, wajibi ne ga sarkin gari, an yi ayyana, ya ayyana haka, ya ayyana wane za mu dinga biyan ka kaza, li iqamati din i'anatahu, li iqamati, domin tsayar da i'anatahu, taimaka masa shi mai karantarwar na li iqamati din, domin tsayar da addini. An yi ayyana i'anatahu, dole ya sarkin gari ya ayyana wannan abin da za a dinga bashi na lada, li iqamati dini, domin kafa addini, domin tsayar da addini. Yanzu nan wannan gwarawan yan izala, idan an ce tsaye da addini, sai tsamanin to ina addini ma yake? Ai ka gani ba bishiya bace balle ka tsare, ba mutum ba ne balle a ce a tashi tsaye. A'a, na kafa addini ake nufi, a dinga yin sa. Yasa kwanaki ne dogon sharhi akai. Wa illa fa alal muslimina, idan sarki bai ba, ko sarkin ba musulmi ba ne, ba zai ɗauki nauyin karantarwar malamin da zai karantar ba, to ya wajaba akan musulmi su dinga haɗa karo-karo, su dinga ɗaukan nauyin wannan bukatu na malamin da zai karantar da su, ko kuma ya karantar da al'ummarsu ko 'ya'yansu baki ɗaya. Li'anna Siddiqa radiyallahu anhu, domin Sayyidina Abubakar, Allah ya daɗe shi, lamma wuliyal khilafata, yayin da aka jibinta masa khilafar ta ma'aiki alaihi salatu wassalam, wa uyyina laha, aka ayyana ta, lam yakun indahu ma yuqimu bihi ahlahu, sai ya zamo ba shi da abin da zai dinga ciyar da iyalinsa na yau da gobe, tunda shi dan kasuwa ne, yi kuma wannan kilafa dole ya zauna a nan, ba magana zuwa kasuwa kasuwanci. Shikenan, fa akaza siyaban, safiya da ta yi bayan an bashi kilafa a Sayyidina Abubakar alaihi salam, kawai da safiya ta sai ya sa rigarsa, kawai yayi wanka yadda ya saba, wa kharaja ila suqi, sai ya tafi kasuwa neman kuɗi. Fa qila lahu fi zalika, sai aka yi mai magana kan haka: "Ah, ya amiral mu'minin, ya zaka tafi kasuwa kuma?" Sai ce, fa qala, sai ya ce: "Wa min aina unfiqu ala iyali? Idan ban tafi kasuwa ba, ta ina zan ciyar da iyalina da kuma kaina?" Faraduhu wa faradu lahu kifayatahu. To sai aka hau shura, aka taru, aka yi shura, aka tattauna, aka farlanta ko aka bashi kifayatahu, abin da zai ishe shi na ci da iyali da sauransu. Misali, sai aka kiyasta a kasuwa kullum yana samun misali 10,000. To shikenan, kilafa ta zo, bukatu kuma sun karu, to sai a bashi 30,000. Dan dole akwai wanda zai zo shi da shi ya mai kyauta ko wani makamancin haka. Kuma akwai abin da zai gani baya buƙatar sai an ce bai ta bashi. To kaji dalili. To haka an sai na Bakar aka yi masa. To don haka wannan sunna ce ta babban sahabin ma'aiki, halifansa na farko, Sayyidina Abubakar. Wa amala hadisu fa laysa shay'un minha yaqumu ala saqin. Dan haka amma su hadisai wani abu bai zamo ba daga gare su wanda ya tsayi ala saqin, a bisa koraha. Wala yasihu minha shay'un, babu wani abu yasihu da ya inganta minha gare su inda ahadul ilmi, gaban abota ilimi, bin naqali, ga cirowa. Amma hadisi Ibn Abbas, nan za mu warware hadisan da muka magana a baya na wancan satin da wannan hadisai guda uku. Amma hadisin Ibn Abbas farawahu Sa'id ibn Darif, wanda Sa'id dan Darif ya rawaita an Ikrimata, daga Ikrimata, anhu, gare shi, wa Sa'idun matarukun. To kaga wannan hadisi, shi Sa'idu ya zama mai matarukul hadisi ne. Hadisin da yake cewa muallimu sibyanikum shirarukum, ai masu karantar da 'yan yaranku ƙanana, shirarukum, su ne mafiyanku ga sharri. Kai, ku dinga shiru, kai, ku dinga shiru, abin yana fitowa. Aqalluhum rahmatan bil yatimi. Hadisin da yake cewa, mun karanta shi wancan satin, masu karantar da yaranku su ne mafiyanku sharri, mafiya ƙarancin su ga jin kai, mafiya ƙarancin jin kai ga rahamatan jin kai bil yatimi, ga maraya. Wa aglazuhum alal miskini, su ne mafiya kausasawa ga miskini, ma'ana ba sa suna kausasawa ga miskini. Mun yi magana wannan hadisin a baya. To gaskiya wannan hadisin, shi Sa'idu dan Darifin wanda ya ce ya rawaito daga Ikrimata, to shi matarukul hadisi ne.
Malamai gaba ɗaya sun yi watsi da hadisinsa, shine ma'anar mataruk. Zan yi abinan ta'arifin abin da ake nufi da mataruk yanzu insha Allah. Dan haka hadisin la yasihu, wannan hadisi bai inganta ba. Babu yadda za a yi a ce hadisi ya zo da cewa wai masu karantar da yara su ne mafiya sharri, kuma mafiya ƙarancin jin kai ga marayu, mafiya kausasawa ga miskinai. Wannan ba zai daidai da hankali ba. Ittafaqa, to dan haka malamai sun watsar mai da wannan hadisin. Ittafaqa a ulama'ul hadisi, malaman hadisi sun yi ittifaqi ala wada'i hadar asari, a bisa ƙaryar wannan hadisi, wa adami sihhati nisbatihi ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma rashin sahihancinsa, sahihancin dangantakarsa, dangantawarsa ga Annabi alaihi salatu wassalam. A sahihu, abinda ake nufi wa hadisi dai da ya zo sahihi akan masu karantar da Alqur'ani shine khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafifitanku su ne waɗanda suke karantar, suke neman sanin Alqur'ani, wa 'allamahu, kuma suke karantar da shi, shi ya koya ya koyar, tunda faqidu shay'i la yu'ta, wanda ba shi da shi ba zai iya bayarwa ba. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito. Ashe a addini gaba ɗaya ba babu mafifici irin wanda ya nemi ya san Alƙur'ani kuma yake karantar da shi. Fa ta'limul adfali alkhaira wa salaha, karantar ilimantar da ƙananan yara al'amura na alkhairi na rayuwa, wa salaha, da kyawawan ɗabi'a, huwa min a'zamil a'mali, shine mafi girman ayyuka, wa ahabbaha ila Allah, mafi soyuwarsu zuwa a gurin Allah. Wa ma jaa fi asarin, da abin da yazo, wa ma jaa, amma abin da yazo fi asarin, a wannan asari na shirarukum ɗin nan, fa huwa batilun, wannan ƙarya ne ƙarara, la asala lahu, ba shi da asali. Ma'ana matrukul hadisi, abin da ake nufi da matrukin hadis a nan kuma za mu shiga ilimin hadisai ne wanda ake cewa mustalahul hadisi. Za mu shiga mu ɗan yi karab gaza kaɗan a ciki. Ma'ana matrukul hadisi, ma'anar matrukul sai au muhaddisun, ko kuma matruki mai ba da hadisi, ko al hadisul ladhi tafarrada bihi shakasun, shine hadisin da wani mutum ya kaɗaita da shi a jama'ar ulama ala ba'd riwayatihi, wanda ko malamai gaba ɗaya sun taru gaba ɗaya bakin su ya haɗu akan cewa wannan hadisin ko wannan mutumin mai raunin riwaya ne, wa adami qulubiha, da kuma rashin karɓar riwaya gurinsa. Huwa ma yarwihi rawi, shine wanda rawi yake rawaito, rawi muttahimun, wanda ake tuhuma bil kazibi, da ƙarya. Rawi da ake tuhumarsa da ƙarya shine shi ana cewa matarukul hadisi ko hadisin mataruki. Fi hadisin nasi, an sahi da zuba ƙarya a hira haka ta banza ma, hira ta yau da gobe makaryaci ne. Au fi riwaya, ko kuma a riwaya ma an san makaryaci ne. To daman tunda harka ta yau da gobe yana zuba ƙarya, to kaga babu dalilin kuma ya zo da zancen Allah ko zancen ma'aikin Allah a karɓa. To shine ake cewa mataruk, wai wanda aka bar masa kayansa ba a karɓa ba. Yasa ma matarukun, ana kiransa mataruki ne da anna ulama al hadisi, domin malaman hadisi tarakul akhaza, sun bar karɓa bihi da shi, wa adarahuhu, sun yi jifa da shi abin da ya kawo, wa lam yu'ammilu bihi, kuma ba sa yin aiki da shi. Duk abin da ya zo da shi ba sa aiki da wannan abin, ba za su karɓa ba. Sun yi jifa da hadisinsa kuma ba su taɓa yin aiki da hadisinsa ba. Kaga wannan matarukul hadisi ne, shine Sa'idu bin Darafin din, mai bin Darifin din. To ka yana cikin wannan mutahiman. Asbabu tarkil hadisi, sababin barin hadisin su ne a tuhumatu bil kadhibi. Duk wanda ake tuhuma da ƙarya, to za a mai watsi da hadisinsa, ba za a karɓa ba. An yi ƙarfar rawi, shine an san wannan mai riwaya bil kadhibi, da gilla ƙarya, fi kalamihi al'adi, a cikin zance kawai ne yau da gobe ma yana zuba ƙarya. Aw yuttahimu bi wad'il hadisi, ko kuma an tuhume shi da kawo hadisin da ba wanda ya taba zuwa da shi, ya faɗi kuma wanda mutumin da a tarihi shi ko bai taɓa haɗuwa da shi bai ce a gurinsa ya karɓa. To wannan ya zama tarukul hadisi.
To, na ɗaya kenan. Na biyu, shiddatul gafalati au kasratul kadai. Sai aka samu mutum gafalalle ne, a'a mashayin giya ne, a'a mazinaci ne a fili an san zinata ba wanda za a yi wa sharri ba. Idan su magana hadisi a addini tabbatarwa ake. A'a dan luwaɗi ne, a'a annamimi ne, an tabbatar da annamimi ne, kaga gafalalle kenan. Ko kuma ɗan rakashewa ne na rayuwa, ɗan kulab ne. To ba da za ɗan kulab, mashayin giya ko mai kashe mutane ya zo da riwaya a karɓa. Au kasratul kadai, ko kuma yana yawan kuskure, mutum ne wanda baya riƙe hadda, to wannan ma shi ma yana daga cikin wanda za a barwa hadisinsa. An ya gafilar rawi kasira, ko kuma rawi ya zama gafalalle, aw ya kadau bi shakalin fahishin, ko kuma yana kuskure da siffa ta alfasha, su ne su shan giyar da sauransu. Ya khalifu ahli siqa, wanda ya sabawa a kira shi siqa ingantacce ko kuma a kira shi dattijo. Domin suna cewa dattijo, in ka ji an ce wani dattijo ne, a adali ake nufi. Domin in aka ce wani adali ne shine siƙa. To adali fa da ya ƙarya so ɗaya gwara a kashe shi. Tarihi na adali mutum ɗaya shine da ya ƙarya kawai gwara a kashe shi. To kaga wannan babu tuhuma a kansa. A tafarrudul mukhalafa shine kadaituwa da saɓani. Mutum ne ya zo da abin da malaman hadisai kaf ba wanda ya zo da shi, kaga ya saba da su, su kuma sun zo da wanda ya kalubalanci nashi. To an yi tafara da birawatin shine ya kadaita da wata riwaya la asala laha, wacce bata da asali, aw takhalihu ma rawahu siqatil asbati, ko kuma ya zo da riwaya amma riwayar ta sabawa siƙa manyan malamai adalai wanda ake kiransu siƙa masu gaskiya tabbatattu akan gaskiya, ya saba da su. To kaga wannan dole a bar masa kayansa. Hukumar hadisul mataruk, hukuncin hadisi abin bari, yu'addu min alwa'il hadisin ra'ifi jiddan, ana ƙididdiga shi, ana sa shi cikin nau'o'in hadisai ra'ifai jiddan ƙwarai. Domin shi da'afi rauni na hadisai hawa-hawa ne, amma shi mataruk yana cikin wanda kawai ana cewa wannan hadisin ƙarya ne kawai, domin ra'ifi ne jiddan, ba ra'ifi ne haka ba, ana nufin almardud abin jefarwa ne ga wanda ya zo da shi. Ina ganin a nan za mu tsaya insha Allahu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure a ciki Ubangiji Allah ya yafe mana, domin shi ɗan adam mai kuskure ne. Allah ya gafartawa iyayenmu, musamman shi gwani Alaiman Lawan Zubairu Sani Minjibir, wanda shi ne muhassasi na wannan guri. Ubangiji Allah ya kai ladan gare shi, mu kuma Allah ya ba mu ladan yin, domin duk wanda ya yi abin alkhairi to wannan abin alkhairi ana ba shi lada daidai da wanda ya aikata alkhairi. Ciyar da azumi, azumi kadai yana baka ladan azumin kai ba, amma bai hana fa kai ma dole sai kayi naka na wajibi ba, nan kuma ga ladan wanda ka ciyar din. Ubangiji Allah ya dafa mana duk abin da muke tsoro duniya da lahira, Allah ya mana maganinsa. Fitintunu na duniyar nan baki ɗaya Allah ka tseratar da mu, ka tseratar da dukkanin zuri'anmu, ‘'ya'yanmu da matanmu, da dukkanin musulmai da ma wanda ba musulmi ba, duk ɗan ba ruwana a wannan kashe-kashe da ake yi a ƙasar nan. Ubangiji Allah ka tseratar da shi. Waɗanda suka kawo suke ganin suna amfana da shi, Allah ka afka su ciki, ka ƙarar da su a cikinta, ka ƙarar da su da masifar Allah, ka ƙarar da su. Allah ka ba mu ilimi mai albarka, ka ba mu haddar alƙur'ani da ilimin addinin musulunci da na boko masu zurfi, masu amfani da albarka duniya da lahira, mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu. Allah ka Garba mu da talauci da ƙasƙanci da wulaƙanci da zalunci, kar mu yi kar ai mana. Allah ka dafa mana, mu yi masu neman addu'a a gurinmu da bukatunsu da namu. Ubangiji Allah gaba ɗaya Allah ka biya mana. Duk wanda ya nemi mai addu'a akan bukatarsa, Allah ka san buƙatar tasa, ka san tamu, da mu da su baki ɗaya Allah ka biya mana bukatun. Salatin annabi 10. Fatiha da kursi. Allah ka biya mana bukatunmu baki ɗaya.
Amin.
Rahim maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim.
Falaki da Nasi, sharrin masharanta Allah ya kare mu. Alam nashrah da iza ja, Allah ya mana buɗi da alkhairi. Idza faragta fansab ila rabbika farghab. La hawla 11, duk wadanda ke tare da mu da ayyamu da jihohin da zuriya mu, Ubangiji da masoyan mu, Ubangiji Allah ka yaye mana baki ɗaya, ka kuma kiyaye mu daga dukkan nahawu tsawon rayuwar mu a duniya. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. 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 La hawla wala quwwata illa اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فاتح.